Akan sami wani tsagera ya furta maka cewa sai ya cuce ka. Ba kunya Allah, ba kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito ya gaya maka sai ya cuce ka. Wata kuma kishiyarta sai ta furta mata sai ta ga bayanta, sai ta bar gidan, ta furta miki cewa sai ta kore ki daga gidan. Haka dai a matakai na rayuwa iri daban-daban kakan samu wanda zai kalli fuskarka, ya kalli ƙwayar idonka, ya maka alwashi na cewa sai ya cutar da kai, ya maka alwashi na cewa sai ya maka mugun abu. Duk da wanda ya fito ya furta maka zai maka mugun abu ya taimake ka, ya yi maka kyautayi, domin zaka tashi tsaye ka ɗau mataki idan kai ba lusari ba ne. To dan shi wanda bai gaya maka ba wannan ya fi cutarwa dan baka san yana yi ba. Amma wanda ya fito ya bayyana maka ƙiyayya ƙarara, har ma ya fito ya gaya maka cewa zai ɗau wani mataki a kanka, ma'ana dai in ka isa ka shirya mu buga ni da kai a ga waye zai nasara, to wannan ya taimake ka. To kai kuma in ka zama lusari sai ka bar zancen nan baka ɗau wani mataki ba, kuma ya zo ya cutar da kai, kuma sai daga baya al'amura wai sun rikice, ana yawan yi min waya, wai sai mutum ya ce dama ya ce ta ce min kaza kaza, dama ya ce min kaza kaza. Ce to kai me kai da ta ce maka? A ni kawai ca nai shikenan. Haba malam, haba malam, wannan wani irin abin takaici ne. Ana wasa da maƙiyi ne? Ana wasa da maƙiyi? To wannan in mutum ya maka irin wannan alwashin, ga abin da zan gaya maka, in kai za ka yi maganinsa, ya je duk abin da zai yi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallah ake raka'a biyu, kana idarwa inda kai sallar ba za ka motsa ba, a nan kana zaune sai ka karanta salatun nari. Na ba da aikinsa a baya, na ba da aikin salatun nari, mun rubuta shi, mun ba da aikinsa. Salatun nari ko salatun taziya mashhurin salati ne. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al'uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawa'iju wa tunalu bihi ar-ragha'ibu wa husnul khawatim wa yustasqal gamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ko zaka iya tsaya iya nan, wa ala alihi wa sahbihi kulli mahatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. In ka tsaya a wancan yayi, in ka ɗau wannan ma yayi. Sai ka karanta shi ƙafa 21. Sai ka karanta wannan ayar: fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin, fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin, fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin. Sai ka karanta ta 313. Sai ka cika da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wancan salli salatan ɗin ka karanta shi 21. Sanda kake karanta fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalina, ka dinga halarto wannan mutumin da ya maka alwashin zai cutar da kai, ka dinga gallo, ka dinga tuno shi, ka dinga kallo shi kana karantawa ayar. Ai Allah yana faɗan cewa suka nufi su yi masa maƙarƙashiya, muka sa su su ne ƙasƙantattu. To in kana halarto kana, wallahi sai ya ƙasƙanta, sai ya wulaƙanta, kowa sai ya gani. Malam, ba a kama hannu ka je wani maƙiyi waye waye, ai shikenan kaza kaza. Zancen banza ma kenan, ka zauna mutum ya cuce ka bayan ya gaya maka zai cuce ka, kuma daga baya ka dawo kana cewa wai za ka yi maganin abu. Wannan wani shashanci ne. Ka ɗau matakin kare kai, ba a ce ka cuce shi ba. Ka ɗau matakin kare kai, in ya yo abin da zai ma ya koma masa, kai ba kai mai komai ba, shi yi wa kansa. Shi ne magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.